Jama'a, assalamu alaikum, sunana Ibrahim Jarmai, ga takaitattun labaran duniya.
Ana fargabar mutane shidda suka rasu sannan sama da 70 suka jikata sakamakon gobara da ta kama a wani gida mai hawa 24 da ake kira Grenfell Tower da ke arewacin Kingston a birnin London. An kama ɗan bindigar da ya buɗe wa 'yan majalisa wuta yayin da suke wasan ƙwallon kulki a Alexandria da ke jihar Virginia, inda ya raunata ɗan majalisa Steve Scalise da kuma raunata wasu huɗu. Sai kuma Rasha, inda 'yan sanda suka tarwatsa wasu masu zanga-zangar nuna kyamar wani shiri na gina gidaje, inda aka tsare mutane da dama. Afghanistan, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kai ziyarar bazata a birnin Kabul, inda ya ce akwai buƙatar 'yan Afghanistan su haɗa kawunansu a siyasance domin kawo ƙarshen zubar da jinin da ake yi. Da ƙarshe sai ƙasar Faransa, inda matuƙin jirgin saman ƙasar Bruno Vezzoli ya tuƙa mota mai tashi da aka yi wa laƙabi da Pegasus na tsawon kilomita 59 ya kuma sauka lami lafiya.
Takaitattun labaran duniya kenan, a huta lafiya.